Ana son a yi shi a cikin jama'a ba ɗaiɗaiku ba, a zama ahalus sunna wal jama'a. To sai muka ji cewa duk da cewa an zama ahalus sunna, to zama jama'a ɗin kuma yana da wahala. Saboda haka ahalus sunna ɗin su kansu shedan bai ƙyale su ba. Don kun zama ahalus sunna ba ku tsira daga tarkon iblis ba. Ahalus sunna shedan yakan kunno kai a tsakani domin ya raba tafiya ɗin, a zamanto ana fuskantar juna da munanan maganganu, ana fuskantar juna da abubuwan da ba su kamata ba. Yan uwa masu girma, mu ɗauki misali a Najeriya. Idan muka duba a Najeriya tun jihadin Usman ɗan Fodiyo, Allah Maɗaukaki ya ƙara mishi rahama, tun bayan jihadin da ya yi ya ɗaukaka addinin musulunci, aka ji musulunci a ko'ina, ya fito ya danne bid'a da shirka, addini ya ɗaukaka. Tun daga tafiyarsa ba a samu wata ƙungiya da ta taso da wannan aiki ba, sai da aka zo aka samu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Takin da'awar Shehu Usman Dan Fodiyo shine Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, a rayar sunna, a rushe biɗa. Hakika lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya fara wa'azukan shi, duk wanda ya karanta tarihi ya san gwagwarmayar da ya yi da sarakuna da jama'an gari wanda suna jin su musulmai ne, amma kuma ba san bambanci tsakanin musulunci da shirka ba. Saboda haka ya yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, kuma ya samu haɗin kai har aka ƙare jihadin ɗan Fodiyo. Ba a taɓa jin inda wani daga cikin malamansa ko mabiyansa suka ware kansu suka zama daban ba. To ana cikin haka shekaru 40 da wani abu da suka wuce a baya, Allah Maɗaukaki ya albarkace mu da wata ƙungiya ta da'awa ta mai kama da ta Shehu Usman ɗan Fodiyo, ita ce Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Hakika wannan ƙungiya ta yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske wajen yaƙi da biɗa da tabbatar da sunna. Malamanta na farko sun sha wahala ƙwarai da gaske, sun sha wahala ƙwarai da gaske. Waɗansu an ji musu ciwo, waɗansu an karkashe su, waɗansu an ɗaure su a gidan yari, ba irin wahalar da ba su sha ba. Haka suka dinga da'awa suna ta faman wato gwagwarmaya. Ku duba kamar irin su Sheikh Sambo Rigacikun, ka tambayi tarihi ka ji me yasa yake tafiya da lingishi. Asalin sa ba lingishi yake ba. Ga malamai da suka yi wa'azi a karon farko na Izala, har yanzu akwai wasu a cikin rayuwar duniya wanda da su aka sha gwagwarmaya aka tabbatar da wannan tafiya ta sunna. Amma abin takaici kuma yanzu daga baya shedan ya kunno kai, ya zo yana aiki irin nasa. Za ku ga abin takaici a yanzu ita wannan ƙungiya ta rabu kashi biyu, Izalatu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Da haka za ka faɗa kawai sai kai shiru fi Najeriya. Yanzu kuma idan ka ce Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, sai ka ce far'u Kaduna ko far'u Jos. Kaga aikin shedan ko? An rabu gida biyu yanzu. Ai ba zai ƙyale mu wai ko? Ba zai ƙyale mu ba. To da ke ya zo raba mu gida biyu. Ya akwai rashin Kaduna, akwai rashin Jos. Yau idan ka ce kai ɗan ƙungiyar Izala ne, to ana jiran aji ka faɗi reshen ina, Kaduna ko Jos. Amma da can a farkon da'awar ba a buƙatar sai ka ce reshen ina, tafiyar ɗaya ce. To shedan yana bibiya, yana bibiya, yana bibiya sai da ya samu nasara.
Ya zo raba ta gida biyu. Sun raba masallatai, masallatinsu ba ɗaya ba ne yanzu. Akwai masallatan Izala na reshen Kaduna, akwai masallatan Izala na reshen Jos, kuma duk garin da ka tafi kuma haka abin yake. Kowane gari ka tafi, birni da ƙauye, haka za ka samu wannan abu yake. Na taɓa ganin wani abun mamaki ko kuma irin zahirin wannan abu a wani gari a cikin Nasara nan Keffi, a Keffin Nasara, na ga masallatai guda biyu, ɗan titi ne kawai shiga tsakanin haka. Masallatai biyu, wannan izalan Jos, wannan izalan Kaduna, izalan Kaduna. Kuma wani lokacin za ka samu wani sahun sallah, sahun yakan haɗe. Shi sahu yana son ya haɗe, amma su masu sahun ba sa so su haɗe. Abin da na tsaya ina ta kallon masallacin kamar na ɗauke su hoto. Masallatai ne guda biyu ga su nan a jere. Ɗan titi ne ƙarami na shiga unguwa, wanda ya san Kefi zai san wannan masallacin. To kaga aikin shedan ne, aikin shedan ne. Idan mutum yana ɓangaren Kaduna ba zai shiga wancan ya sallah ba, idan yana ɓangaren wancan ba zai shiga ɓangaren Kaduna ya sallah ba. Kaga shedan ya aiki. Saboda haka yan uwa, ya rasa masallatai an raba su, ya raba wa'azi. Yanzu wa'azi idan ƙungiyar Izala za ta tafi wa'azi, to wa'azin ɓangaren Kaduna daban, wa'azin ɓangaren Jos daban. Kuma ya zo ya raba a wajen sallah, za ka fahimci wani ɗan Kaduna ne ko ɗan Jos ta hanyar ɗaga hannunsa da zai yi, zai riƙe hannu ko zai saki hannu. Wanne ne yake sakin hannu yake sallah haka? Eh, Jos. An yi haka fa, an yi haka Jos, an yi haka Kaduna. Shaidan ya aiki ko bai ba? Shaidan ne. An raba sallama gida biyu, an raba sallama gida biyu. Wannan ta assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina kenan? Kaduna. Ɗan na Jos ne sai ce assalamu alaikum, shi kenan. To, na taɓa yawan sallah a wani masallaci a Jos, ni sallama biyu ne, ko ya sallama ɗaya, sai na ga ana kallo na, ce wannan bako ne ko? Kun ga wannan abu? Na taɓa tafiya kuma wani gari a cikin Bauchi, jihar Bauchi, ranar Juma'a ta kama mu a garin. Aka ce malam wani masallacin na aka je, na Kaduna ko na Jos? Na ce na saba sallah a na Kaduna, ku kai ni na Jos ɗin. Sai aka kai ni na Jos. Kaga yanzu na yi sallah a na Kaduna, na yi sallah a na Jos. Allah gyara mana. Aikin shaidan ne. Kuma ana bambance appearance na malaman. Idan ka ga na ina ne Jos, an ka gaba rauni an ci gaye na Kaduna. Kun ga aikin shaidan ko? Aikin shaidan. In aka ga ɗan agaji, ka dube shi a ina bajinsa yake. Da duk bajin a hannun dama yake, sai aka ce ta a bar ma Kaduna, na Jos kuma a ɗaga shi ya koma ina? Koma hagu. Saboda haka yanzu wanda ya san wannan rabe-raben yana ganin ɗan agaji zai iya gane na nan ne ko na nan ne. To Allah ka mana shirya. Akwai shekarar da aka yi ƙoƙarin a haɗe wannan shekarar, kamar shekara 10 ko 12 haka da suka wuce. Abin kowa yana farin ciki za a haɗe. Don wallahi ni har na rubuta wani littafi, saura kaɗan ƙarasa littafin, a ji a buga littafin haɗewar Ƙungiyar Ahlus Sunna na Izala guri ɗaya. Kafin in gama rubutun an sake watsewa. Sai inna lillahi wa. To kaga ba magana buga littafi. Sai tattara takardun sai na ajiye. Na fi wata guda ina aikin saboda farin cikin za a haɗe. Amma har yanzu shedan bai bari an haɗe ba. Allah ya kawo lokacin da za a haɗe. ‘Yan uwa masu girma, malamai suka ce ita sunna ɗaya ce a yi, ba ta raba mutane. In dai sunna ce, sunna an ake yi, kai ba zai rabu ba. Misali yanzu ka zo ka bi limamin sallah sai karatun Warsh.